Me yasa Muhuyi ke ɗaukar rayuwar nan da zafi haka ne? Wannan mutanen musulmi ne fa Muhuyi, kai musulmi ne. Ka yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kai musulmi ne. Waye ba abin sa bashi ne? Wane ba
Ni mamakin ba da aka ce an ɗauki sarika.
To sun riƙa kullun dan Allah biyan bashi zaka yi da ita? Sai ka ce lokacin ɗaukar amarya lokacin jahiliya, ka je yarinya karama ta da aure dan gidan dillali, ka je ka ɗauke ta da matan dillalin da surukar dillalin da ya kama shi masa me? Yanzu abin da yake faruwa, dan me za a dinga zargin mutanen daji masu kama mutane? Yasa za a dinga zargin sun haka ne? Me ya bambanci yanzu, Kabiru?
Wancan bake da nafin suke yi.
To Kabiru, yanzu shi wannan menene?
Shi wannan ɗauke Ta yi.
ake so?
Ya zo har gida sun tafi da mijinmu. Kimanin kwana 10 yana hannun su bai dawo ba. Wanda ya buƙaci a kawo shi ya gamu da kawo ya kama gabansa ya tafiyarsa. Suka zo suka ce duk sai sun tafi da mu, suka dinga bincika gidan nan ba su same shi ba. A matsayin mu na matan aure da 'ya'ya kusan rai 30 muka suka ɗauke mu suka tafi da mu, a can muka kwana. Duk sun tarwatsa mana yara, 'ya'yanmu ma aka rasa inda suke. Da ƙyar muka samu labari sun tafi wani ƙauye. Muna neman alfarma a zo a kawo mana agaji, a taimaka wa rayuwarmu da ta 'ya'yanmu. Muna neman taimako a gurin mai girma gwamna da sarki su zo su kawo mana agaji. Yanzu zancen da nake, a ba mu wata ɗaya mu bar gidan. Dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna da mai sarkin Kano, ku zo ku kawo mana agaji da 'ya'yanmu.
Mai girma gwamna muke kawo wa kukanmu ya kawo mana agaji, da mai martaba sarki su shiga cikin lamarin nan namu. Magajin mu Rimin Gado ya shiga cikin rayuwarmu, ya hana mu rayuwa da 'ya'yanmu. Muna zaune ya fassa tawaganmu da mu da 'ya'yanmu a cikin gida, ya ebe mu mu matan cikin gida ya kai mu mun kwana muna ta fama roƙo. Don ni a wajen ma har yanke ciki na waɗi sai da aka kai na asibitin Nasarawa a wajen. Ɗaya daga cikin ma ɗan sanda ya tambaye ni ina 'ya'yayenku maza, na ce ni ban san ina suke ba. Sun zo sun samu kwatancen gidan ma babban yaro na namiji wanda ya yi aure, sun je yanzu sun tafi da matar shiga ta da yaron ciki. To muna nema dan Allah dan Annabi, hukumar Najeriya, gwamna da sarki, dan Allah ku kawo mana ɗauki. Ya hana mu sukuni, muna cikin fargaba da tashin hankali, abinci ba ma iya cin shi da mu da 'ya'yanmu, makaranta ma yara sun daina zuwa mun.
Yau ita ce ranar da Alhaji Garba Kore ware a matsayin ranar jimami ta duniya da ya zaɓa a matsayin tunawa da gwale-gwale nau'in azaba da ya ce Muhi Dan Malam ya yi wa wani dangi, inda har ta kai ya ɗauki amarya matsayin fansar biyan bashin wani dillali. Garba ya ƙara da cewa ba shakka da ya ji labarin sai da jininsa ya motsa, domin da ya faɗi yake koda a cikin shirin fim aka shirya irin wannan al'amari. Ya ce ya kamata a kira wancan daraktan, bashi da imani ko tausayin bil'adama. Sai gashi abin ya faru a fili a jihar Kano, garin musulmi, garin malam da malama. Da haka ya ce ya turo wannan saƙo na suka al'umma su ji, yana mai faɗin babu shakka a ji tsoron Allah, domin bayan tiya akwai kwakwada ba.
To ai shi yasa na sake tura maka wani bidiyo na Muhuyi Magaji Rimin Gado da wasu matan aure, matan wasu dillali ko?
Kai, ai sai da ka sa ni kwalla, Alhaji Garba.
Dan Allah yanzu Kabiru, dan Allah mu ɗauke maganar siyasa ko mu ɗauke maganar wani abu ma na wane yana mulki, wance ba ta mulki, wance wane baya mulki. Mu dubi rayuwar mu gaba ɗayanta, mu duba kuncin rayuwa da Allah ya yi magana a kai. Ya ce duk wanda ya sa bawa a wani hali, in dai ka sa bawansa a wani hali, in ji Allah fa, ka jira sai na sa ka a cikin wani hali.
Wato kamata ɗin ta dat.
Ubangiji ne ya faɗi wannan, Kabiru. Gurare da yawa Alƙur'ani ya ce duk wanda yake son ya zauna lafiya da ni, in ji Ubangiji, to ya kiyayi bayina, ya kiyayi cutar da bayina.
Tunda ya ce wa laqad karrama bani Adam.
Ya karrama ɗan adam da kansa. Kuma gashi nan Annabi ya koyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan har kana tafiya akan hanya kawai, in kana neman aljanna ga hanyoyinta nan. Kan hanya in kana tafiya kaga kaya ka ɗauki, Allah ya gina ma gida gida aljanna.
Allah sarki.
In ka ga rami ka toshe shi akan hanya, Allah ya gina ma gida a gidan aljanna. In ka ga wani dutse ko gungume da zai buge mutane ko mutane su tuntube da shi, musamman makaho, ka ɗauke ka kau da shi daga kan hanya, ya ce Allah ya gina maka gida a gidan aljanna. Amma ka biyu wai sai ka bi mutum har gida, ya yi kuskure, ya ci bashi, ko kuma ya shiga wata rigima ta duniya, wai kai mai hukunci ne, kai mahukunci ne, kai ka bi shi gida, ya gudu, ka kama matarsa, matarsa tana roƙon Allah Annabi a kama ta ɗauki, ba abinci, ba cin yau ba na gobe. Kuma wai matar ma bayan ka kama ta, ɗansa yana da ‘yar amaryarsa da yi, ya yi sabon aure. Kabiru, ka biyo ni Kabiru.
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Wai ka bi shi gida, ya gudu, yaron shi ma baya nan, ka kamo wannan amaryar da arziki ya kawo ta ta zama surukar dillali, wai ita ma ka je ka hada da budurwar yarinya karama ka je ka to wai Kano Abba ya san da wannan abun. Wallahi mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah. Ina baka shawara da kai da Muhuyi. Yanzu Muhuyi
A'a, amma ina ruwan Abba anan? Yau bana tare da kai.
To ina zuwa. Kai gwamna ne, gwamna ne, kuma gwamna yana da ikon da zai tsawa akan kowaye, ba wai ma'aikacinsa ba, kowaye kai a duniya gwamna zai
Yanzu amma Alhaji Garba, dan na sai mota na ba direba ya je ya kaɗe mutum, wa dai azumin?
Wannan azumi wanda ya kada mutane shi zai yi.
To ina ruwan gwamna a nan gurin?
Ai ba cewa ne gwamna ne ya sa ba, ba cewa ne gwamna ne ba, ka fahimce ni Kabiru, ai shawara muke bayarwa.
Na da shi kake bada nasiha mai kun ka tsaya kan dan malam.
To ya za a ce kai Muhuyi, mun yi kira gare ka, mun yi nasiha gare ka, wannan al'amarin ka daina ɗaukarsa da zafi, lokaci ne. Wallahi azimu, tarihin matan nan da tarihin 'ya'yan matan nan, matan auren nan, da shi kansa mai gidan, wallahi azimu Kabiru, kaɗan ne bacci.
Wato amma wai dan me yasa ya gudu?
An ce magana ce ta kuɗi.
Ka san kamar yadda take bayani, akalla ya kai kwanaki 10 a hannun shi Muhuyin.
Magana ce ta
A ƙarshe ne ma alfarma a kawo shi gida zai ga iyali, ya alkatanga ya haure.
To shi ka gane, wato shi abin da yake faruwa Kabiru, shi kansa me yasa ma za a je a tsare shi kwana 10? Ba magana ce ta rikicin kuɗi ba da filaye? To ai abin da ake tambaya, ba za a riƙe shi kwana 10 ba, sai a tafi kotu ko kwana 24 ba aka ce ko?
To.
Muhuyi ai ba alkali bane shi.
Ka sani ko yana da kotun tafi da gidanka?
Kuma shi yanzu da yake maganar, yanzu wani ya je, yanzu birnin nan da ake magana fa, court order ke ya karbo shi ma yanzu tana hannunsa. Yanzu yana da court order akan cewa gwamnatin tarayya yana zargin wai an sa a kama shi. To wannan court order za ta yi maganin a kama ka? Kuma yanzu kai ka yarda da kotu, ka yarda da abin da kotu za ta baka court order, kotun ta yi hukunci ka take hukuncin ta?
Gidan da suke zaune an musu fenti, an ba su kwana 30 notice su fita.
To wata irin kai yanzu, wata irin rayuwa ce? Saban ka nawa kai Muhuyi, laifukan ka nawa a gurin Ubangiji da rayuwa? Wallahi al'azimu, akan wannan abin Allah sai ya fushi da Kano gaba ɗaya. Ba wai Muhuyin kadai ba, mu kanmu Allah sai ya taba mu. Ina ruwan wai ita rayuwar nan Kabiru, akwai abin da ba zai wuce ba ne?
A'a.
Me yasa Muhuyi ke ɗaukar rayuwar nan da zafi haka ne? Wannan mutanen musulmi ne fa Muhuyi, kai musulmi ne, ka yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kai musulmi ne. Waye ba abin sa bashi ne? Wane ba da
Ni mamaki ba da aka ce an ɗauki sarika.
To su riƙa kullun, dan Allah biyan bashi zaka yi da ita? Sai ka ce lokacin ɗaukar amarya, lokacin jahiliya, ka je yarinya karama ta auri jikan, ta auri ɗan gidan dillali, ka je ka ɗauke ta. To wai ma da ya ɗauki da ma ya ɗauki da matan dillalin da surukar dillalin da ya kama shi masa me? Wai wannan shi ake kira yanzu abin da yake faruwa. Dan me za a dinga zargin mutanen daji masu kama mutane? Me yasa za a dinga zargin sun haka ne? Me ya bambanci yanzu Kabiru?
Wancan fake da nafin suke yi.
To Kabiru, yanzu shi wannan menene?
Shi wannan ɗauke ta yi.
Ya ake so? To ai daman su maki da naba suna ɗauke mutum ne don ka kawo kuɗi ko ka zo kai ma su ganka ko? Me dalili? Dan Allah, dan Allah Muhuyi, dan Allah Muhuyi, ka sa ruwan sanyi a zuciyarka, kai haƙuri da wannan abin da kake kallo. Wallahi al'azimu, kada Allah ya fushi da lamarinka.
In zuga shi ake ana kai shi alaka kenan.
Wallahi zai iya cutuwa akan wannan. Wallahi al'azimu, wannan abu muna gaya ma da babban murya, ba alkhairi bane wannan abin da ka aikata. Ka tuba ga Allah, kuma ka bai mutanen nan dama ka sallame su. Me laifin nan ka je duk inda ka je ka nemo shi. Wani irin rayuwa ce? Ai da na sa mai girma gwamna a ciki, na sa ne dan ya sa baki. Ba wai na ce mai girma gwamna ne ya sa mu yi dinga wannan abun ba. A'a, ni ba haka nake nufi ba. Amma in mai girma gwamna ya ji sa baki, wallahi Kabiru, duk wannan irin bala'in da irin matsalolin, idan ni ne gwamna suka zo kan mutum, wallahi sai na ɗauki nauyi na warware masa matsalarsa. Wai me ake nufi da mulki ne? Wai da yawa mutane ba san abin da ake nufi da mulki ba. Mulki fa, abin da ake nufi da mulki, mulka'u, ka zama mai mulkar al'umma, mai taimakon su, ka ji ƙarfin su, ka ji kansu, ka rahamta musu, ka gafarta, ka taimaka musu. Duk wani abubuwa ne wanda kai siffofi ne na Ubangiji Allah ya dora maka, ko ba haka bane Kabiru?
Wato ya kamata da duk wani ɗan jihar Kano ya nemi court order ya rataye a wuya saboda
Mu yanzu ina jin a jihar Kano kowa tsakiyar court order zai yi. Tsakiya za mu koma muna yi da court order, tunda abin ya zama muni, yayi muni da yawa haka Kabiru.
Subhanallah.
To koya abu yake sai a ce a tona ma asiri, a tozarta ka, a bi ka, a wulaƙanta ka. Bawan Allah yana shiga bala'i ne da gangan?
Ina.
Ubangijin da ya halicce mu shi ai shi ne yake raga mana, in ya gama a bala'i shi ke taimakon ko ba shi ke taimakon mu ba?
Gaskiya ne.
Sannan ya ɗauki siffarka ya baka, ya ɗauki siffofinsa Ubangiji ya ɗora mai mulki. Mai mulki wa zai zama? Wakilin manzon Allah zai zama ba?
Gaskiya.
Duk wani mai mulki da malami da wani basarake da wani shugaba da wani attajiri, ai wakilai ne na Ubangiji, wakilai ne na manzon Allah, ko ba haka bane?
To da me za a rufe mana saboda lokaci?
Roƙon da za mu yi gare shi Muhuyi, ya baiwa mutanen nan dama ya sake su, kuma ya ba su haƙuri, sannan ya taimaka musu da ɗan abinci ma. Shi kuma mai wancan kadara Da yake korafi ya kawo maka ƙara, in mai laifi ya zo nan da shekara 100 a kama shi, a ji ina za a samu kuɗin mai wancan mutum da aka haka waɗannan mutum, ai ba zai wuce da ya ce an kama ƙara ba ko?
Gaskiya.
To me dalilin da za a kama ƙara ka hana bayan Allah bacci, ka hana mutane bacci, shi ta yafe ta yafi iyalinsa bayan ya kasa ci da gidansa, ya kasa zama a gidansa, ka je da shi gida ma haura katanga ya gudu? Ai kaga ba yadda zai yi ne ko akwai yadda zai yi?
Ga kuma Sadaka an yi sama da faɗi da ita.
Kuma ita suraka mai haɗa ta da wannan rigima? Wai ni waye yake koya mu yi wannan? Waye malamin sa ne a wannan lamarin ne dan Allah?
Jami'a.
A duk jami'ar duniya haka take, ai da kanmu za mu dinga bi muna kona ta.
Alhaji Garba.
To me za a yi da dan Allah Kabiru, mu yi haƙuri, mu gyara abin da ya kamata tsakaninmu da Ubangijinmu, mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu.
Baka ji takenta ba, jami'a gidan bankashi jami'a.
Ai ni wannan Kabiru ku kuka santa, ni ban santa ba, ni dai ina tare da ku, amma dai kai da kake cikin wannan lamari a rayuwa, in kai ne zaka yi wannan abin da yayi?
Ai na Alhaji Garba wane ni?
Kai baka san jami'ar ba, kai baka san jami'ar ba, eh? Ni yan jami'a haka suke, eh? Kabiru, don Allah mu huyi ka sa ruwan sanyi a zuciyarka.
Wai ai so ake a hukunta mutum dan idan ya je kiyama ya huta.
Dan Allah mu huyi ka bari, dan Allah ka ji tsoron Allah.
Ai hukunci yake tun a duniya, in ka je kiyama ka huta.
Wannan Kabiru ai ya san za a, ai duk wanda yake raye a duniya ya san sai ya mutu, kowaye shi. Mutuwa ko ba za ta saurara maka ba kai ma in ta zo ba, amma dai bayan Allah, Allah ya karrama ɗan adam, ya ce ka ji kansu, ka yafe musu, ka musu uzuri, kuma kai ka zo kana bi sai ka yi amfani da ƙarfin iko ka hana wani bacci. Mace tana kuka tana tsaye ta faɗi saboda baƙin ciki, ka sa mace hawan jini. Wannan irin masifa, kai ya za ka yi da Allah akan wannan? Ina ruwan